Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban hukumar jami'o'i ta ƙasa ya ce cin hanci da rashawa, rashin shugabanci nagari ya gurgunta jami'o'in ƙasar. Kotu ta tsawaita dokar hana masu zanga-zanga zuwa filin wasa na Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara za ta horar da masu hidimar baƙi da jami'an gwamnati. Fiye da gidaje 1000 ne suka rushe sanadiyar ambaliyar ruwa a Giyaɗe. Shugaban Majalisar Mulki na Jami'ar Kalaba ya alaƙanta wasu jami'an a cikin takaddamar takardun shaida na jabu. Kamfanin wayar salula na Honor ya fito da manhajar duba ido na AI. Ga cikakkun labarin. Muƙaddashin babban sakataren hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, Chris Maiyaki, ya bayyana rashin kyawun tsarin mulki, cin hanci da rashawa da kuma rashin isassun kuɗaɗe a matsayin wasu ƙalubalen da ke fuskantar jami'o'in Najeriya. Maiyaki ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da rijistar shekarar 2024 a Jami'ar Babcock da ke Ilishan Remo, jihar Ogun. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
An yi wa lakcar taken "Ayyukan Rijista da Fasaha: Yin Amfani da Fasaha don Haɓaka Ayyukan Rijista a Daidaita da Mafi Kyawun Ayyuka na Jami'a." Maiyaki ya lura cewa tsarin jami'un Najeriya a cikin shekaru 30 da suka wuce ya samu koma baya idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata, lokacin da aka samu gagarumin nasarori. Shugaban ya ce a baya 'yan Najeriya da suka kammala karatunsu sun yi suna a duk faɗin ƙasar nan da kuma duniya baki ɗaya, inda ya koka da yadda dukiyar jami'un Najeriya ke durƙushewa saboda rashin isassun kuɗaɗe, munanan ayyuka, ƙarancin ma'aikata, matsin tattalin arziki da ayyukan masana'antu. Ya ce akwai buƙatar ƙarin masu digirin digirgir, daidaita tsarin da ya dace, tallafi akai-akai. Ya ƙalubalanci masu gudanarwa da su kawo sauyi ga cibiyoyi ta hanyar rungumar fasaha da ƙere-ƙere. Maiyaki ya kuma buƙaci masu gudanar da mulki da su ƙara ƙaimi tare da ƙulla alaƙa mai ƙarfi da masu ruwa da tsaki na waje domin bayar da tasu gudunmawar wajen samar da ingantaccen tsari. A nashi jawabin, mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Ademola Tayo, ya bayyana cewa lakcar wata dama ce ta musayar ra'ayi ta hanyar sada zumunta da kuma faɗaɗa tunanin ƙwararru da malamai da masu gudanarwa. Khadija Sani Ibrahim, Labaran Al'umma.
Wata babbar kotu a babban birnin tarayya Abuja ta tsawaita umarnin da ta bayar tun farko na hana mahalarta zanga-zangar End Bad Governance a Abuja zuwa filin wasa na MKO Abiola, wanda aka fi sani da filin wasa na ƙasa. Mai shari'a Silvanus Chinedu Oriji a ranar Talata ya bayar da sabon umarnin bayan ya saurari bayanan lauyoyin kan lamarin. Wakilarmu Hamida Abubakar Ɗansadau tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Alƙalin kotun ya bayar da umarnin ci gaba da aiki har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan babban ƙarar tare da sanya ranar 22 ga watan Agusta domin sauraron ƙarar. Babu ɗaya daga cikin masu tallata zanga-zangar End Bad Governance da ya halarci zaman kotun a ranar Talata, amma ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya samu wakilcin Dr. Ogbu Onoja SAN. Sai dai Onoja ta ja hankalin kotun kan kalaman da ɗaya daga cikin masu shirya zanga-zangar, Damilare Adenola, ya yi cewa ƙungiyar za ta iya tsawaita zanga-zangar da wasu kwanaki 10 idan gwamnatin tarayya ta gaza yin aiki da buƙatunsu. A ranar 31 ga watan Yuli ne alƙalin kotun ya bayar da umarnin hana masu zanga-zangar da aka kammala a filin wasa na ƙasa kada su yi tattaki a kan titunan babban birnin tarayya. Waɗanda ake tuhuma sun haɗa da Omoyele Sowore, Damilare Adenola na Take It Back Movement, Adama Okpabi, Tosin Harsoba na Active Citizen Group, Persons Unknown, Sufeto Janar na 'Yan Sanda, Kwamishinan 'Yan Sanda, FCT, Darakta Janar na Hukumar Ma'aikatar Tsaro, Darakta Janar na Hukumar Tsaron Civil Defense, Babban Hafsan Sojoji, Babban Hafsan Sojan Sama da Babban Hafsan Sojan Ruwa a matsayin waɗanda ake ƙara.
Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja ya nemi umarnin wucin gadi da ya hana shugabannin ƙungiyoyin da ke zanga-zangar taruwa ko yin fito-na-fito a duk wata hanya, tituna, ofisoshi da wuraren jama'a a cikin babban birnin tarayya Abuja tsakanin 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta, ko kuma wata rana bayan haka, har zuwa lokacin da za a gudanar da zanga-zangar. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labaran Al'umma TV.
A wata mai kama da haka kuma, kotun ɗaukaka ƙara a wani hukunci da mai shari'a Abba B. Muhammad da E.O. Abang da P.C. Abiola ya kuma yi watsi da hukuncin da wata babbar kotun tarayya ta yanke, wanda ya hana Sanata Goje bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar APC. Alƙalan sun yi watsi da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke, sannan suka umarci jam'iyyar APC ta Gombe ta biya tarar Naira 200,000. A watan Yulin shekarar 2023 ne Sanata Goje ya shigar da ƙara kan hukuncin da ya tabbatar da korarsa daga jam'iyyar APC daga gundumar Kashere da ke ƙaramar hukumar Akko ta jihar. A ranar 4 ga watan Yulin shekarar 2024 ne Goje ta hannun lauyansa Paul Oroko SAN ya shigar da ƙara a gaban kotu yana ƙalubalantar korarsa daga jam'iyyar. Ya shaidawa kotun cewa ƙaramar kotun ta yi kuskure a hukuncin da ta yanke saboda an tauye masa haƙƙinsa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a watan Afrilun shekarar 2023 ne yankin Kashere na jam'iyyar APC ya kori Goje bisa zargin cin zarafin jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da kamfanin A&B Executive Protocol Consultants Limited a ranar Litinin sun shirya wani gagarumin taron horaswa ga masu hidimar baƙi da waɗansu zaɓaɓɓun jami'an gwamnatin da 'yan siyasa na tsawon kwanaki 5. Horaswar wacce ke da nufin baiwa mahalarta taron ilimin da ake buƙata domin sanin ƙa'idojin aiki, ɗa'a da kuma inganta ayyukansu. Wakilinmu Ibrahim Abdulmalik na da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake sanar da buɗe taron horaswar a babban ɗakin taro da ke fadar gwamnatin jihar, mataimakin gwamna Malam Mani Mumuni Masaman Mudi, wanda ya wakilci Gwamna Dauda Lawal, ya yaba wa Gwamna Dauda kan yadda ya ba da fifiko ga haɓaka iya aiki da inganta ƙwarewa wanda ya dace da wannan ƙarni. Wannan yana ɗaya daga cikin muradin gwamnatinsa na ganin an samu nasara yadda ake gudanar da aiki da kyakkyawan yanayi wajen karɓar baƙi da kuma gudanar da harkokin gwamnati gaba ɗaya.
On behalf of His Excellency, the Executive Governor Dauda Lawal, Gamjin Gusau, Gamjin Zamfara, mai gidana, I wish to declare this session open, and I pray Almighty Allah to continue to guide and protect the administration.
Mataimakin gwamnan ya buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da damar da aka ba su wajen cimma manufofin da ake buƙata. Ya kuma ba da tabbacin bayar da goyon baya ga shirye-shiryen da aka tsara don inganta ƙwarewar jami'an gwamnati da ci gaban jihar baki ɗaya. Ya yi kira ga mahalarta taron da su yi amfani da damar da aka ba su don yin koyi da ƙwararrun malaman da suka jagoranci horon.
The training program is aimed at
Tun farko da yake nasa jawabin bitar, babban malami kuma mai ba da horon, Ambasada Ibrahim Muhammad Bashir, ya jaddada cewa babban makasudin horon zai baiwa mahalarta damar gane rauni da suke da shi da ke buƙatar ingantawa domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, wanda zai inganta ladabtarwa, ƙwazo da bin diddigi wajen gudanar da aiki domin samar da ingantacciyar hidima ga baƙi da shugabanni.
I believe that by the end of this training program,
Ya kara da cewa horon wani muhimmin mataki ne na baiwa jami'an hidimar baki da sauran ma'aikatan gwamnati da ilimin da suka dace domin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, don tabbatar da cewar jami'an sun shirya tsaf domin wakiltar jihar a ko'ina aka tura su. Ibrahim Abdulmalik, Al'umma TV.
Ambaliyar ruwa ta rushe fiye da gidaje 300,000 a garin Giyaɗe tare da ci gaba da janyo yankewar gadaje a garin Isawa, Babaldu, wanda hakan ke barazana ga harkar sufuri a jihar, musamman daga Kano zuwa Maiduguri. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Nan ma dai wani magidanci ne ke ƙoƙarin janye ruwa daga cikin gidansa ta hanyar amfani da injin ɗin ban ruwa bayan da ambaliyar ruwa ta mamaye gidan nasa. Kimanin gidaje fiye da 300,000 ne da suka ruguje sakamakon mamakon ruwan sama da ya haifar da ambaliyar ruwa a cikin garin Giyaɗe da ke arewacin jihar Bauchi. A cewar wani mazaunin unguwar Jalo mai suna Ahmadu Muhammad, ambaliyar ruwan ta rushe masa gidansa, wanda hakan ya sanya shi komawa wani gidan na daban.
Gidajen mutane gaba ɗaya an goyi biyu sun firfita, kuma ruwa har yanzu yana kwance. Ai nan ƙofar gida nan duk kaban katangun sun faɗi cikin gida haka nan, ga nan ma kuma ina ta gyara gyara a nan. Ga ni ma ina cikin ruwa haka yanzu haka.
Shin ka taɓa ganin irin wannan ruwa?
A gaskiya ni ban taɓa ganin irin ruwa.
Me za a ce ka rasa a gidanka?
Gaskiya na rasa ɗakuna da katangu gaba ɗaya a cikin gida. Saboda yanzu muhallin babu shi, maleji ake ta yi a cikin muhallin.
Yanzu iyalai ina suke zama?
Iyalai dai duk rabi sun tafi wuraren gidan haya, gidan hayan ma ya tsada, ba samun sa ake ba yanzu.
Malam Abubakar Yalo da a yanzu haka yake neman inda zai ajiye iyalansa bayan rushewar dukkan kangon gidansa, ya ce kusan ta ko'ina unguwarsu ya rushe, kuma sauran inda bai rushe ba ma suna tsoron zama a gurin.
Akwai ɗakuna dai duk dai ko dabba dai babu, amma dai gaskiya duk dai ɗakuna kan yanzu ka gan su nan dai kowanne ba lafiya, wanda suka ɗan rage a tsaye ma yanzu duk an huhuta, ba kowa a ciki.
Kamar yadda na gane wa idanuna, akwai kimanin gidaje fiye da 300,000 daga unguwanni daban-daban da aka kai ga samun alƙaluman asararsu. Kana kuma akwai wasu unguwanni kamar guda shida waɗanda ba a kai ga tattara yawan gidajen da suka rushe a yankin ba. Na kuma tuntuɓi dagacin garin kuma wakilin wazirin Giyaɗe, Alhaji Tijjani Musa, ko me ke ganin cewar ya haifar da wannan ambaliyar?
To wani lokacin gaskiya rashin magudana ne, wani lokacin kuma kamar dai na bana gaskiya ba ma rashin magudana ba ne, saboda yanzu an ƙirƙiri magudanan ne ma. Don yanzu hakan nan na dawo daga wani ƙauye ne nan arewa da Giyaɗe, ruwan ya cika rafi ne sai yake ba da gonaki, gonakin ma ya koma cikin gari, ƙauyen gaba ɗaya kusan sun ma sun tashi yanzu hakan nan. Yanzu nan magana da nke ma sun zo sun ƙirƙiri magudanar da kansu suka ƙirƙira wadda zai ba da wata hanya ne daban, wadda kuma shekara nawa, kusan shekara 10 yanzu da yin wannan titin ba a samu irin wannan ba sai yanzu.
Tun dai gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin sakataren gwamnatin jihar Barista Kashim Ibrahim da kuma jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta jihar wato SEMA suka ziyarci fadar hakimin Giyaɗe tare da mika tallafin kuɗi da kuma kayan abinci. Kana tawagar ta sake zarcewa zuwa garin Isawa a ƙaramar hukumar Giyaɗen, inda nan ma wata gadar ke ƙoƙarin yankewa. Kana tawagar ta karkara ziyarar tata ga yankin Buskuri na ƙaramar hukumar Katagum, inda nan ma wata gadar ta yanke. Daga Bauchi, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Kuna kallon labarai ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban hukumar jami'o'i ta ƙasa ya ce cin hanci da rashawa, rashin shugabanci na gari ya gurgunta jami'o'in ƙasar. Kotu ta tsawaita dokar hana masu zanga-zanga zuwa filin wasa na Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara za ta horar da masu hidimar baƙi da jami'an gwamnati. Fiye da gidaje 1000 ne suka rushe sanadiyyar ambaliyar ruwa a Giyaɗe. Shugaban Majalisar Mulki na Jami'ar Kalaba ya alaƙanta wasu jami'an a cikin takaddamar takardun shaida na jabu. Kamfanin wayar salula na Honor ya fito da manhajar duba ido na AI. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Mai martaba Sarkin Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya buƙaci iyaye da su riƙa saka 'ya'yansu a makaranta domin samun ilimi mai nagarta. Ya bayyana hakan a wajen bikin yaye ɗaliban makarantar Nurul Islam Gashuwa da ke jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban wannan rahoton.
Kasancewar ilimi shine hasken rayuwa, sarkin na Bade Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade ya buƙaci iyaye da su riƙa kula da haƙoƙinsu na sa 'ya'yansu a makarantu domin samun ilimi na zamani da na addini.
Duk abin da ka kashe ko nawa ne, in dai akan ɗanka ya sami ilimin addini da kuma ilimin zamani, ba kai asara ba.
Saboda waye zai ce yanzu iyayen kwamishinan nan sun yi asarar abin da suka shuka shekara 20 ko 30 ko 40 baya? Babu wanda zai ce sun yi asara, saboda gashi nan suna gani yana jagorantar wani ɓangare na jihar Yobe, fanni kuma na ilimi wanda kowa yake bukatarsa.
A gefe guda, Dr. Yarima Lawan Ingama, tsohon ministan kuɗi a tarayyar Najeriya, kana mu'assas na ita wannan makaranta ta Nurul Islam, ya ce yanzu ma haka suna ƙoƙarin buɗe wata makaranta domin samun ilimi mai nagarta.
To, insha Allah wannan makaranta za ta fara. To, tun da kuka ga makarantu dai duk yadda ya zo, muna da tunanin muna yi kowanne ma burinmu bai tsaya ba, ba gajeren buri muke da shi ba. To amma kuma muna neman ku mana addu'a. Shi duk abin da mutum ka gani, ba abin da mutum ba zai iya yi ba. So addu'a muke so, Ubangiji Allah ya sa mu yi fiye da abin da tunaninmu yake kunshe da shi. In Allah ya da komai da ake so, sannu sannu a isa gurin, insha Allah.
Kwamishinan ilimi na jihar Yobe, Dr. Abba Idris, ya yi kira ga sauran makarantu da su yi ƙoƙarin koyi da wannan makaranta ta Nurul Islam yadda suke zazzaga Turanci da Larabci.
Ya za a yi ƙwaƙwalwa ɗaya ta yi Larabci, ta yi Turanci, ta haddace Alkur'ani? Mu kuma ka ce in Allah ya yarda sai ya yiwu. Shekara ɗaya tal muka yi da muka zo speech and prize giving day, muka ba su yaran da sun haddace izu 10, izu 15, izu 20. Ka yi musu Turanci su baka kamar suna London, ka yi musu Larabci su amsa maka kamar kana Saudiya.
Ustaz Awal Muhammad Sani, shugaban makarantar Nurul Islam, ya yi ƙarin haske.
Kamar yadda aka sani, wannan makaranta a Dr. Yarima Lawal Ngama, former Minister of Finance, shine single-handedly ya kafa wannan makaranta tare da masarautar Bade. Suka dinga ɗauki mataki na ɗaukan nauyi da abubuwa daban-daban. To alhamdulillahi, har yau gashi an kai shekara 10. A cikin abubuwa da muke iya buke ƙirji mu faɗa a wannan waje shine yaran mutum daga pre-nursery har zuwa primary 6 sun iya Larabci, sun iya Turanci, sun iya kuma Ƙur'ani.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashiwa, Al'umma TV.
Pro Kansilo kuma shugaban majalisar mulki ta Jami'an Calabar na 14, DIG Udom Ekpoudom mai ritaya, ya yi zargin cewa wasu jami'an makarantar ne ke da hannu a badaƙalar satifiket da hukumar kula da matasa na ƙasa ta bayyana a ranar Litinin. Ekpoudom ya ce an fara bincike don gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Shugaban ya sha alwashin duk jami'ar da aka samu da laifi za a hukunta su. Hukumar NYSC a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta soke takardar shaidar mutane 101 da hukumar jami'ar ta yi zargin cewa an tafka maguɗi a shekarar 2021, shekarar 2022 da shekarar 2023. Hukumar ta bayyana matakin a matsayin wani gagarumin yaƙi da zamba cikin satifiket da kuma wani mataki na tabbatar da ingancin shirin yi wa ƙasa hidima. Ekpoudom ya ce hukumar NYSC ta yi ƙoƙari wajen gano wannan jabun takardun, wannan shi ne kashi na farko. Kamfanin salula na ƙasar Sin Honor ya fito da wani sabon tsarin duba ido na AI, wanda zai iya gano lokacin da mutum ke kallon allo. Wayar za ta iya bambanta tsakanin saurin kallo da kallon da gangan, kuma za ta aiwatar da aiki mai amfani ba tare da buƙatar su ba. Kamfanin Honor ya bayyana cewa fasahar, wacce ke aiki ta hanyar sanya ido a inda mai amfani da wayar ke dubawa ta hanyar kyamarar wayar, za ta kasance a kan sabuwar wayar ta Magic 6 Pro. Masanin masana'antu Paolo Bisito ya shaidawa jaridar Mail Online cewa yana da kyau a ga wannan fasaha ana bibiyar su zuwa nau'ikan kamar wayoyin hannu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaban hukumar jami'o'i ta ƙasa ya ce cin hanci da rashawa, rashin shugabanci na gari ya gurgunta jami'o'in ƙasar. Kotu ta tsawaita dokar hana masu zanga-zanga zuwa filin wasa na Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara za ta horar da masu hidimar baƙi na jami'an gwamnati. Fiye da gidaje 1000 ne suka rushe sanadiyar ambaliyar ruwa a Giyaɗe. Shugaban Majalisar Mulki na Jami'ar Calabar ya alaƙanta wasu jami'an a cikin takaddamar takardun shaida na jabu. Kamfanin wayar salula na Honor ya fito da manhajar duba ido na AI.
Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku Rabi'atul Adam nake ce da ku ma'asalam.